Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na ce, insha Allah zan yi bidiyo yadda za ku yi submitting wallet address ɗinku na mining ɗin da muka gama CTO, ma'ana Core kenan, wanda muka gama a Satoshi app. So ka biyo ni daga farko har ƙarshen wannan bidiyo, za ka san yadda za ka yi connecting wallet ɗinka insha Allah kamar yadda suka ba da dama. So idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wacce, sannan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Sannan ɗan uwa, kamar yadda kake gani a yadda suka yi announcement, suka ce CTO wallet submission started. So an fara connecting ɗin kenan. Kuma idan mun duba za ku ga a nan gurin sun ba da takaitaccen lokaci ne na yin submission ɗin wallet ɗin. So kamar yadda za ku gani, an fara submitting wallet 11 ga wata, sannan za a ƙare shi 18 ga wata. So don haka ka yi ƙoƙari lallai ka yi connecting wallet ɗinka kafin 18 ga watan September. So kamar yadda kuke gani, kafin ka tafi ka yi connecting wallet ɗinka, abin da ya zama wajibi ka fara yi shine, so ka zo wajen me ɗin nan da kake gani. So idan ka zo wajen me ɗin nan kamar yadda kake gani, so ka zo ka taɓa wajen personal settings ɗin nan. So bayan ka taɓa, sai nan ka zo ka taɓa wajen asset password ɗin nan. So bayan ka taɓa shi, shi ma za ka jira ya buɗe maka domin ka saita a transaction password ɗinka. So nan za ka sa password ɗinka da kake login a Satoshi app ɗinka. Nan sai ka sa sabon password, kar ka sa iri ɗaya, saboda shi ne zai zama password wanda za ka rinƙa transaction da shi, wanda in ka je cire kuɗi misali a banki naka, za a ce ka saka PIN. To wannan PIN ɗin shi za ka saka a nan, amma shi mai suna ne da character. So a nan ma sai ka sake maimaitawa. Bayan ka saka komai successful, sai ka zo ka taɓa submit nan gurin, shi kenan zai nuna maka successful. So bayan ka yi wannan, sai ka dawo nan gurin. So idan ka dawo, za ka zo nan wajen project ɗin nan. So ɗan uwa, idan kana buƙatar ƙara shiga wasu mining ɗin, ga Akka ana yi, an yi 29% a cikin ɗari. So ga kuma H1, an yi 68% a cikin ɗari. So za ka iya join ɗinsu. Da ka zo yin join, za ka zo ka taɓa nan gurin. A nan gurin za ka ga an ce "Participate in the airdrop", sai ka shige shi kawai, zai successful. So zai yi appearing a nan gurin kamar yadda kuke ganin su, ga H1, ga Akka. So yanzu idan za ka yi connecting wallet ɗin naka, za ka zo nan gurin ka shiga kamar yadda kake gani. Idan ka shiga nan gurin, so wani bai gani ba, nan gurin wallet ɗin nan za ka shiga. So idan ka shiga, sai ka dawo ka zo nan gurin da kuke gani, ga CTO ɗina, na yi mining ɗin guda 2,805.7. So sai ka zo ka taɓa nan gurin. So kamar yadda kake gani a nan gurin, zai ce maka "Link withdraw address". So nan gurin za ka saka wallet address ɗinka na Core wanda yake kan Trust Wallet ko MetaMask ko Bitget Wallet ko kuma Binance Web3 Wallet ko kuma Bybit Web3 Wallet ko Bitget Web3 Wallet ko Gate.io Web3 Wallet. Dole dai ya kasance wallet address ɗin naka EVM ne. So kar ka je ka kwafo na exchanger. So na kan DEX za ka kwafo kamar yadda na lissafa maka. So yanzu bari mu tafi mu kwafo na cikin wannan ɗinmu a Bitget Wallet ɗinmu. So za mu zo mu shiga cikin Bitget Wallet domin mu je mu kwafo wallet address ɗinmu na shi Core ɗin insha Allah. So kamar da kuke gani, ga Bitget nan ta buɗe, Bitget Wallet. So sai yanzu in taɓa wajen wallet ɗin da kuke gani. So already dama na yi importing Core a matsayin mainnet ɗina. So kawai zan zo in taɓa cikinsa, sai nan zo in taɓa wajen receive, sai in zo ga wallet address ɗina, sai in kwafe shi, sai in dawo cikin Satoshi app, sai in zo nan gurin in yi pasting nashi. Nan kuma sai ka sa wannan password ɗin da ka sa a wajen asset password ɗin nan. So bari in sa shi. So kamar yadda kake gani, na riga na saka wallet password ɗina. So sai in zo in ce CTO link withdraw address, sai in taɓa nan gurin. So kamar yadda kuke gani, za ka ga sun ce min CTO link withdraw address, withdraw address, gashi nan sun nuna maka nan gurin suna buƙatar kai confirming, sai ka zo ka ce confirm. So kamar yadda kake gani, za su tura maka code a email ɗinka da kake amfani da shi. Ni kun ga email ɗina, so za su tura min da code. So yanzu abin da za a yi, zan tafi in je cikin email ɗina domin na kwafo shi wannan code da suka tura min, domin na zo na saka na yi completing. So gashi nan za ku ga sun riga sun tura min da code ɗin, sai in shige shi, sai in zo in yi copy ɗinsa. Zan zo na yi copy ɗinsa kamar yadda kuke gani, gashi nan zan zo in yi copy ɗinsa wanda suka turo min yanzu. Sai na zo na taɓa na yi copy ɗinsa. Sai na dawo cikin Satoshi app ɗina, Sai na zo nan gurin, sai na pasting, sai na ce confirm kamar yadda kuke gani. So nan gurin za ku ga sun ce min CTO withdraw address link is successful. So shikenan, ka riga ka gama. Ka riga ka gama insha Allah. So idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi wacce zan ka ɗora bidiyo a sanar da kai. Bi salam ɗin wa.